'Yan uwana mata masu karamci, masu kima, masu martaba, cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, kasancewar mu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka a yau Lahadi, Shawwal yana da kwana 12, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan 4, miladiyan Annabi Isa shekara ta 2024. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon Allah da mu ga ƙudurarsa, mun yi azumin watan Ramadan, an ƙaƙare an gama. Wasu cikin ikon Allah an fara da su ba a gama da su ba, wasu an gama da su sun tafi ranar sallah. Ana ta tafiya har yanzu za mu ga gawawwaki uku, huɗu, hudun unguwa ana ta tafiya. Ga wani jarabawa ana heat wave. Heat wave wani zafi ne da ya Allah subhanahu wataala ya jarabce mu da shi. Muna ganin yadda yanayi take. Har yanzu ruwa bai tsaya ba. Wannan yana nuna mana muna buƙatar addu'o'i da zaman lafiya ita karan kanta. Ya kamata mu mai da hankali mu sani cewa duk lokacin da na tsaya a gaban taro, abin da nake faɗa shine opportunity muka samu a rayuwa. Allah ne subhanahu wataala ya ga dama ya zaɓe mu ya bar mu a wannan ɗan lokaci, ba don komai ba don mu gyara ayyukan mu. Opportunity muka samu. So duk lokacin da kika samu wani hanya da zaki gyara ayyukanki, kar ki wasa da shi. Kar ki ɗauka ko watan Ramadan ya riga ya wuce, sauran abin da ya rage miki kamar kawai kin ci bulus ne. Ba haka ba ne. Dan abin da kika samu, ki ƙoƙari ki gyara rayuwarki don Allah. Cikin abin da yake taimaka mana gyaran rayuwarmu, kamar yadda muka sani mata, rayuwarmu da mazajenmu, rayuwarmu da mazajenmu. Wannan majalisi majalisi ne yawanci na matan aure. So rayuwarmu da mazajenmu, an yi abubuwa na kirki da Ramadan, kar ki zubar. Wata tana riko da ta yi riko a zuciyarta na abubuwa da wanda na zo na yi darasi, cikin ikon Allah mata da yawa sun yayyafe. So yanzu kuma abin da ya rage miki shine mahanga da zaki duba na gyara danƙon soyayya tsakaninki da mijinki, yadda zaki zauna lafiya cikin ikon Allah da mu zaƙurarsa. Allah ya ji tausayin mu ya ba mu aljanna cikin rahamarsa don rahamarsa. Idan har bai tuna wa'annan abubuwa kina gyarawa ba, kina a forsaking abubuwa da dama, wato kina kamar manta da abubuwan da aka miki a rayuwa, kina ganewa cewa aljanna kike nema kuma Allah
Zagaye wuta da abin da rai baya, da abin da rai yake so, an zagaye aljanna da abin da rai baya so. Wannan yana nuna cewa kin zo duniya ba don ki kwanta ba ne, kin zo aiki ne. Idan ko kin zo aiki, ba a ce miki lalle lalle dole mijin Hajiya A dan yana kamanta soyayya mata ba, ke ma kuma mijin Hajiya B dole dole ya kamanta soyayyan da yake kamanta a can ba. Haka ba ne ba. Mun gane wannan? Zai iya yiwuwa ke naki jaraban da Allah subhanahu wataala ya jarabce ki da shi shine mijinki. Wata jarabawanta kishiyoyi ne, wata zaki samu jarabawanta ƴaƴanta ne, wata zaki samu jarabawanta maƙota ne, wata zaki samu jarabawanta ita karan kanta ne, jarabawan kanta. Abubuwa da dama suna iya faruwa a rayuwa wanda ya kamata ki nutsu ki gyara, ki san me kike ciki a rayuwa. Idan ba haka ba, sai mu zo muna ayyuka muna bararwa. Mun gane wannan? Da wannan ya kamata mu yi wa 'ya'yanmu tarbiyya. Idan muka lura irin barazanar da ake samu a auratayya yau, to dole mu san me za mu yi mu gyara. Cikin ikon Allah, yau za mu ɗauko ne wani darasi na hanyoyin gamsar da miji, hanyoyin da za ki gamsar da mijinki a yanayi na study, kamar case study da aka yi akan maza. Me ne yake burge ɗa namiji? Me ne zaki ki zauna lafiya da ɗa namiji, ko wane ne kuwa, ko talaka ko mai kuɗi? Yawanci abin da suka fi tarayya a kai, za a iya samun maza daban-daban misali, amma da yawanci abin da maza suka yi tarayya a kai shi za mu yi magana a kai. A matsayinki na 'ya mace, ke kuma Allah subhanahu wataala ya miki baiwa daban-daban, ya miki baiwa kamar yadda malama ta ce, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah daga ayoyinsa ya halicci mace daga cikin mijinta domin su zauna, wannan matan ta ɗebe wa namijin kewa. Majority namiji yana samun nutsuwa ne da mace, yana samun nutsuwa ne da 'ya mace. Muna ganewa? Duk da Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa hunna misal ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Wannan kyautatawan da namiji yake so a masa, mace ma tana buƙatar wannan kyautatawan. Shi yasa ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ai zamantakewa da su da kyakkyawan halayya, ko kuma a zauna da su with good faith, with good intention.
A zauna da mata with that. Mun gane wannan? Kowa yana buƙatan kyautatawa, domin Allah ya ce wa karamna bani Adam. Kowa yana buƙatan kyautatawa a rayuwa. Babu yadda za ka yi ka zauna da mutum ba a kyautata masa ba kuma ka zauna lafiya. Amma akwai wani abu, ke ba za ki taɓa samun kyautatuwa a wurin ɗa namiji ba sai kin yi wannan shimfiɗin da zai taka ya samu wannan ƙololuwan tukuna, sai ki ga kawai ya zame miki bawa. Muna ganewa? Namiji ba zai taba zame miki bawa ba sai kin zame masa baiwa. Kuma alhamdulillah, nan majalisin ilimi ne. Akwai abubuwan da in ka je majalisin ilimi zaka gaya wa mata su fahimta. Akwai wata wanda kika je ba majalisin ilimi ba ne, duk yanda kika yi ba za ta gane ba. Wata yanzu tana nan, abin da ya dame ta shine feminism. Ita ba Allah ba ne a gabanta, ba Allah ba ne a gabanta. Abin da yake gabanta shine yanci na banza da wofi, yanci na banza da wofi. Tana gani a'a, tana so ta zama Bayahudiya, tana so ta zama Banasariya, tana so a ganta yau, a ganta tsirara, a ganta lalatacciya, a ganta tana da yanci ta fita cikin maza ta yi abin da ta ga dama. Ke ku a matsayinki na ɗaliban ilimi wanda kike so ki tsira daga duniya har kiyama, wanda kin san Allah, kin san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin san abin da ya kawo ki duniya, kin san nutsuwan da ya kawo ki duniya, kin san tsiran da kike nema, kin sani cewa baki zo duniya don sharholiya ba, kin zo duniya ne domin ki bi Allah, ki bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki san me kike ciki. Wannan shine abin da nake so ki gane, ki gane bambanci. Akwai mata, akwai muna mata. A rayuwa akwai mata, akwai muna mata. Kuma when we start talking about women, idan muna maganar mata, ba wai muna magana ba ne kawai akan mace da kika zauna, muna maganar mata masu kuɗi ko waye. Duk inda kike, babu ruwan Allah, babu ruwan Allah. In dai har zaki bi Allah, ki bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kare mutuncinki da kimarki da darajarki, ki sani cewa auren da kike, kina neman aljanna ne da shi. Wannan shine abin that matters to you. Mun gane wannan? To dan Allah mu yi ƙoƙari mu sani cewa muna zuwa darasin nan, ko da yaushe muka zo darasin nan muna yi ne domin ko mu extend din darasin, wata mu zama ambassadors. Idan aka zo yau, misali aka zo aka ganki kina kamantawa, an zo ki an gan kina kamanta, kin yi kama da ɗaliba mai zuwa makaranta, kin yi kama da ɗaliban ilimi, kin yi kama da mai jin wa'azi, ana ganin canji. Mijinki ma tabbas in an zo shaida ya tabbatar da cewa eh, matata mata ce wanda ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk da dukkan ma'ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Juwairiya za ta kwafsa wata ran, dole in kwafsa, ko na ki ko na so, wallahi dole in kwafsa. Haka kuma dole ku kwafsa. Mun gane? Ba malama da ba zai kwafsi ba, dole mu kwafsa saboda dukkan mu ajizai ne. Amma dai idan na karantar da ku, kuma za ku karantar da ni. In na tunatar da ku, kuma za ku tunatar da ni. Wannan shine amfanin zamantakewan taron, in tashe ku, ku tashe ni ne. Wannan shine rayuwa, don mu samu cin ribar rayuwa. Mun gane wannan? Yau cikin abin da ya kamata ki sani a matsayinki na mace, a matsayinki na mace, wannan murya da Allah subhanahu wataala ya yi miki, ba wai kawai an miki murya ne haka ba, murya yana da hikima a ciki. Muna ganewa? Hanyoyin gamsar da miji, shi murya yana da akwai hikima a cikin murya. Muryan nan ba akwai hikima a ciki. Shi yasa wasu malaman ma kwata suke cewa muryar mace al'aura ne, wanda abu mafi inganci wanda malamai suka fi rinjaye a kai shine akwai muryar mace wanda yake al'aura, akwai muryar mace wanda baya al'aura. Domin muryar mace da yake al'aura, daga zaran ta yi magana da shi, zai ɗauke wa duk wani namijin duniya, musamman wanda yake respecting ɗin murya. Akwai abin da yake iya ɗauke wa wani hankali, akwai wanda ba iya ɗauke wa wani. Amma dai in dai kika yi amfani da muryar ki ta al'aura, zai ɗauke wa mijinki hankali, musamman mijin da kika aura zai ɗauke masa hankali. Murya da ake nufi da shi al'aura, murya ne na makami, murya ne wanda yake zama very attractive, murya ne mai sanyaya rai, murya ne mai ratsa jinin jiki, murya ne mai shiga jijiyoyi, murya ne mai fitar da mace a duk yadda ta je. So a wannan yana nuna miki cewa ita ya mace dole ki gaya wa duniya cewa ke mace ce ba namiji ba ne. Wannan yake bambantawa. Shi namiji yana da authority, namiji yana da authority. Kin kawo ruwa, akwai yadda zaki present ruwan. Kin kawo abinci, akwai yadda zaki presenting abincin. A rayuwa kulli yaumin idan kika zo zaki magana da ɗa namiji, zaki magana, kowa ya ganki, wallahi kowa ya kika ɗauka zaki waya, ba sai an gaya ma wacce take kusa da ke cewa da mijinki kike magana ba, ba sai an gaya ma. Amma idan mijinki zai zama yau zaki ɗauki waya ki wa mijinki yadda zaki wa Juwairiya, ki yi wa malam magana, ki yi wa ɗan kasuwa magana, ki to ba mijinki ba ne. A ba shi da daraja a gabanki, kwata-kwata ba shi da daraja a gabanki. Ya kamata ki gane wannan. Idan har muryan da zaki amfani da shi murya ne wanda garau-garau murya, baki sani muryan da zaki wa yara ihu da shi a gida shine muryan da zaki wa mijin aurenki, mijin da kike so ya samu nutsuwa da ke, mijin da kike so ki samu aljanna saboda shi, mijin da kike so idan kin zo kin zauna da shi ya san cewa eh, mata ce take mun magana, ba wai namiji ba, kuma matar ma matata wanda na biya sadakinta. To kin ga wannan kin bambanta da mata.
Mun gane wannan? Ya kamata ki san wannan. Wannan majority ko da yawan mu gaskiya ba mu san wannan ba. Da yawan mu ba mu san wannan ba. Za a aure da yarinya, sai ki gani tana nan a waje da saurayi, ki gama wani ma ɗaya a saurayi a waje, kina girgirda jiki, kina waye waye, sai ki zo gida, wannan muryan sai ki manta shi. Kin gama, ya zo ya aure ki, kuma ki zo ki yi shi a gida, kuma sai ki gagara. Ki gagara. Za ki tashe shi a bacci, baki sanya za ki tashe shi a bacci ba. Za ki yi sallama in za ki masa, baki sanya za ki masa sallama ba. A'a, in zai baki kyauta, baki sanya za ki godiya ba, baki sanya za ki amfani da muryanki ba. So it's high time, mata, muryanki da za ki amfani, ba a kasuwa ke amfani da muryan ba. Ki je in za ki sai wannan muryan da za ki amfani da shi, kin zo siya abu, in "Alhaji, nawa ne wannan?" Ya ce miki ₦20 ne. Ba da Allah, ₦20 ka rage mun. Kina fito da wannan haƙoran, kina fito da dimple ɗinki, idan kina very clear. Wannan namijinki ne, ba na mai kasuwa bane. Ba mace da iya wannan ba fa. Dukkan mu mata, barin gaya muku, mun iya wannan. Idan kina so ki gane kin iya wannan, majority sai kina neman abu tukunna. Majority idan muna neman abu, muna amfani da wannan muryan. Sai ki ga wannan muryan muna amfani da shi domin mu samu abin da muke so mu samu, amma dai murya ne wanda ba za mu yi amfani da shi a gida ba, mu samu riban wannan murya a gida ba ma iya amfani da shi. So wannan ne ya kamata mu gyara, dan Allah. Muna ganewa? Muryanki, wannan secret voice ɗinki, mun gane? Secret voice ɗinki na murya ne na sirri, ba ana amfani da shi bane a kasuwa. Ko ki je makaranta, malami na karantar da ke, kina wani kakkarya murya, kina wani ƙasa ƙasa da murya. Malamin ki ne a makaranta, he's not your boyfriend, ba saurayin ki bane, ba mijinki bane. That is, you know. Wannan ya kamata mu gane. Ya kamata mu gane abin da za a rika, mu duka fita daga zargi always, mu rika fita daga zargi. Ya kamata ki maintain kanki, amma sannan malam kina wani kakkarya, kina wani kam, ke ba kulabiya ba, ke ba macijiya ba. You must maintain that. Dole mu gyara wannan, don Allah. Mun gane wannan? Abin da zai ba mu mutunci da kima, dole mu neme shi a rayuwa. Mun gane wannan? That you should know. Murya, na faɗa, na sake na faɗa, ba na kasuwa bane. Mun gane wannan? Ba muryar malamin ki bane, murya ne na mijinki. He paid for it, shi ya biya sadakinki because yana so ya samu nutsuwa da ke, shi yasa yayi aure. Mun gane wannan? Ko da a ce kina da murya, kina da husky voice, kina da wasu irin murya haka, za ki iya koya. Practicing ake yi a rayuwa. Kina so ki samu aljanna, dole ki practicing. A muryan ki na high, muryan ki na high, za ki magana, ki lowering voice ɗinki. Kullum na misali da wata mata a Potiskum. Na taba zuwa gidanta, na ga wani abu, ni ma na koyi karatu a wurinta. Gidanta ake sauke ni, na je Potiskum lecture, gidanta ake sauke ni. Na je, sai idan tana magana, misali in tana magana da ke yanzu misali, za ki ga can in aka kira wani waya, sai ta sauka daga kan kujera. Wallahi sai ta sauka daga kan kujera, ta koma ƙasa ta zauna, sai ta yi magana. Kina kusa da ita, ba kya jin me take faɗa. Abin duniya dame ni. Ta yi ɗaya, ta yi biyu, ta yi yafi a kirga. Sai ta bi ta ce ta, "Dan Allah, ni ina son tambaye ki, da wa kike wannan wayan ne kike sauka?" Sai ta ce mijinta ne. Mijinta ne, shekarar su kusan 40 da aure. In kika shiga ɗakin ta, zaki ɗauka ɗaki ne na amarya, yau yau aka kawo ta. Zaki ɗauka ɗaki ne na amarya. Kin gaya miki, da miji take magana. Idan ya kira ta, baya wurin ta, baya gaban ta, ba ta zama a kujera ta amsa waya, tana sauka a ƙasa. To a bayan sa ma kenan, ki imagine, a bayan sa ma kenan take wannan, balle wannan. Zaki iya, zan iya. Mun gane wannan? Kuma duk duniya ba ɗa namijin da baya son mutuntawa, baya son kimanta, baya son martabawa. Kowane namiji yana so a kimanta shi, a daraja shi, a martaba shi. Mun gane wannan? Wannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai sanya sutura. Sanya sutura nan, kuskuren da mata suke wajen sanya sutura shine ba, na ga riga yayi wa malama kyau, kawai sai in je in ɗinka. Mijina ya zo, sai in afa shi kuma wannan rigan da na sa ba taste ɗinsa ba ne. Yana daga cikin karatun rayuwa da ya kamata 'ya'ya mata mu yi shine ki san suturan da mijinki yake so, in san suturan da mijina yake so. Mun gane wannan? Kowace mace ya kamata ta san wani sutura ne mijinta yake so a rayuwa, wani sutura ne mijinta baya so a rayuwa. Duk yadda kika yi, akwai macen da mijinta yana son ta ɗaura zani, zani yake so ta ɗaura 247, kuma idan ba zanin kika sa ba, ba zai burge shi ba. Akwai macen da a rayuwa ita mijinta so yake ta sa masa doguwar riga. In ba doguwar riga kika sa ba, zai taɓa burge shi ba. Akwai macen da ita a rayuwar shi mijinta a rayuwar shi, abin da yake so shi ne a sa masa English wears. Mun gane wannan? A sa mishi English wears. English wears ɗin da muke faɗa, yana so in za ta fita ta sa hijabin ta rufe jikinta, amma ya fi so a sa masa irin foreign skirts ɗin na, a'a, ta sa riga da wando na India, ta sa waye waye, shi abin da yake so kenan. Mun gane wannan? Kuma in dai har da gaske aure kike so ki burge shi ko, idan ba wannan kika sa ba, ba zai burge shi ba.
So abin da nake so mu sani shine, idan wancan doguwa ne ta sa riga don ita doguwa ne ta sa rigar da zai burge ta, ke guntuwa ki nemi abin da zai miki kyau a matsayin ki na guntuwa. Idan kina da kiba, ita siririya ne, ba za ki je ki dinga fitted ba. Ke kina da kiba misali, ita ba ta da tumbi, ita siririya ne, ta dinka fitted saboda tumbinta babu, idan ta sa zai mata kyau. Ke kuma da ke da tumbi ƙato, kin je kin sa riga fitted, don Allah ta ya zai yi miki kyau? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So wannan yana gaya miki cewa a matsayin ki na ya mace dole ki san kaya da zaki sa. Da wannan kullu yaumi nake jan kunnen iyaye, ƴaƴan mu mata, duk yanda kika kai ko akwai lokacin da zaki kai ko akwai suturan baki isa ki sa ba wallahi. Muna ganewa? Akwai suturan da duk yanda kika yi ko baki isa ki sa wannan suturan ba, baki isa ba. Dalili shine jikinki ba zai ɗauki suturan ba dan bai saba ba, bai saba ba. Mun gane? Akwai matan da zaki ganta, ganin ta kawai idan kika yi, duk suturan da za ta sa zai ɗauka. Za ta sa wando, za ta sa skirt, za ta sa dogon riga, za ta sa zani, za ta sa skirt wrapper, za ta sa waye, duk jikinta zai ɗauka. Muna ganewa? In ita da mijinta ne ma a ɗaki, za ta sa bone short, za ta sa body hug, zai ɗauka. Kowane abin kika sa zai ɗauka. Idan bikini ma za ta sa zai ɗauka, za ta ɗauka. Akwai rigar da za ki sa da ke da mijinki a ɗaki, za ki sa zai ɗauka, zai ɗauka. Akwai wanda duk yadda kika yi ma ba za, ina ma jikin ma zai bata mata, tana sa zaki ganta kaman kunkuru, ba zai yiwu ba ai. Saboda tun farko ba a koya mata sa sutura ba dama tun farko. So it is important yaran mu a koya musu sa sutura. Kina ganin ta kowanne ya sa, kina ganin ta ya fitting ɗinta. Mun gane wannan? It is important. Ba cewa aka yi kawai don kina sa hijabi ba ki je gida. Ai hijabin akwai wayanda suka cancanci ki sa musu hijabi, akwai wanda ba su cancanci ki sa musu hijabi ba. Mijinki yana da cikin wanda kina zaune da mijinki zaki koma hijabi ne, ai baki waye ba, kin zama yar ƙauye kenan. Ƙauyanci ne ai. Kullum kina zaune da miji kin ɗauko hijabi, kin kima, kin ɗauko hijabi, ba zai ganki ba, bai san skin ɗinki, bai gansu ba, lafiyar jikinki bai gani ba, bai san ke wace iri bace. Ah no, akwai matsala. Gaskiya akwai matsala. Mun gane wannan? Akwai matsala. That you should know, akwai matsala. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya, tafiya da kika gani. Tafiya, kun ga ko so tarin yawa mata mantawa suke da abin da ya kamata su yi ko don burge mazajensu. Kun ga tafiyan nan, tafiyan da zaki idan zaki tafi a titi, tafiyan da zaki in zaki tafi makaranta, ba shi ke yi ba. Kullu yau mai abin da kike imagine shine idan kina gida mijinki na bayan ki, kullum yana kallon ki, kullum yana bayan ki. Na san wata baba take gaya min cewa bayan ta na ciwo, amma idan ta ga mijinta yana nan sai ta yi wani style da baya ciwon baya, ba za ki gane wa ciwon baya ba ne, ta mai da shi style. Do you want to impress him? Yes, she want to impress him. Amma kin tashi, eh, kande kin ɗebo bazar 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 bazar, eh eh, ina ga bazar bazar, kin babbaza kafa, ga kinan bazar bazar, kin kamo hanya kin danno. Mun gane wannan? Ba irin wannan ba. Zaki tafiya, abincin da zaki kawo mishi, wani namijin ko yana da sa ido, yana da sa ido, haka zai zauna yana kallon ki, don abubuwan da yake attracting din maza yana da yawa fa. Abubuwan da yake burge maza fa wallahi yana da yawa. Mace ɗaya bata isa ba, sai dai ki iya ƙoƙarin ki, wanda idan ya je waje ya san menene. Na faɗa, na sake na faɗa, hatta turare wanda da kika gani, muna ganin turare, turare zaki je ki jera turare akan tebur. In kika jera turare akan tebur, kullum ki ɗauki turare ki fesa far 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 far, ki fesa, mijinki bai san kanshin ki ba, ya kamata mijinki ya san kanshin ki. Muna ganewa? Wallahi kun ji na muku rantsuwa da Allah, idan mijinki ya san kanshin ki, turare wannan in kika fesa jikin yana bacci da asuba, kika zo jikin kika sa da turaren, zai tashi daga bacci. Turaren zai tashi daga bacci. Wannan turaren ki fesa kawai turaren, in har ya san kanshin ki, kina fesa turare, ki zo kanshi ki zauna kawai, ki zauna, ya yi breathing, ya ji kanshin ki, zai tashi. Hanyar ma tukuna da ake tashi, to kin zo kin tashi tafiya, kina bazar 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 bazar, kina wani iri. Mun gane wannan? Sannan ya kamata a cikin tafiyar da zaki ki sani kina da ƙiba, meye ne zai miki kyau, meye ne ba zai miki kyau ba. A cikin tafiyar ki riga monitoring. Yanzu misali, kulli yau muna faɗa, idan mace ta zo zaki zo ki zauna, zaman da zaki tukuna a kujera, wata zaki ga ta wangala kafa ta zauna ta yi wa, don kyamara ne babu yadda zan yi describe muku zaman. Ba zan iya describe ba, da na nuna muku ku ga yadda zaman, maybe in aka cire kyamara zan gwada muku ga yadda ake zaman. Ki ga mata ta zauna ta saki jikinta, akwai zaman da zaki shape ɗinki kawai zai riƙa fitowa. Zama ne zaki, zama da kika sani, amma shape ɗin jikinki zai yi daga fitowa. Tumbinki ba zai haɗu da ƙirjinki ba, baya haɗuwa. Baya haɗuwa. Akwai yadda ake wannan model ɗin da ke gani a ce za a zauna, ke ne ya kamata ki zauna, za kin ci kwalliya, za ki zaman ma da za ki zaman style za ki, kin kama zani, kin tattara a gaban ki, kin wurga, kin buɗe cinya, kin zo kin zauna, kina wani iri ga kinan. Mun gane wannan? So ki kula da zamanki, ki kula da tafiyanki. Duk lokacin da mijinki ya zo, ki kula da irin wayannan abubuwan. Mun gane wannan?
Sannan abu na huɗu da ya zo shine nuna godiya idan mijinki ya yi miki kyauta, da karɓa kuma na mutunci. Wata in aka kawo mata kyauta a gida, cewa za ta yi, "Da Allah ajiye shi, to ina zuwa, baka ganna aiki ba ne, ajiye shi a wurin." Ki bar abin da kike, wacce ga cefane, ki zo ki karɓa cefanen. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya rufa asiri.